Dausayin Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Dausayin Masoya.
Masoya.
Ma'ahalin wannan shiri ko masu bibiyarsa sun tuno a fitowar da ta gabata mun faɗi wasu kala-kalar turaku da ake buga soyayya a kansu, kuma mun faɗi tasirinsu da kuma matsalolinsu. Me ya rage mana? Shine idan kai aure akan wannan tubalin da hanyar gyara, kuma wane tubalin ne ya kamata a fi yin aure a kansa? Wannan tambayoyin guda biyu su za mu amsa a fitowa ta yanzu da fitowa ta gaba. Na farko shine, idan ka riga da ka yi aure kuma akan wannan tubali, ya za ka yi kenan? Wato daga cikin dabarun da ya kamata mu sani shine, dabarun da kai gurin kama kifi ba da shi kake amfani gurin kiwon kifi ba. Ko da ba za ka yanka kifi ba, abin da ka samar lokacin kama shi ba shi kake sa masa lokacin da za ka zauna da shi ba. Haka soyayya take ita ma. Dabarun da ka yi amfani da su a waje gurin kama zuciyar abokiyar soyayyarka ba da su za ka ci gaba da amfani ba bayan kun yi aure. Haka dabarun da kika gurin mallakar zuciyar abin wanda zai aure ki ba da su ya kamata ki sa ran za ki ci gaba da amfani ba bayan aure. Wannan abubuwan suna kashe soyayya da yawa, suna kashe rayayyar rayuwa da yawa ta mutane. Menene? Da ɗaukan cewar in yanayi ya canja ba sai aikina ya canja ba, ba haka ba ne. Kwalliya, jan aji, iya magana da duk sauran abubuwan da mata suke amfani da su gurin abu ba su ne kaɗai ababen buƙata ba bayan an yi aure. Idan kika taƙaitu gare su, zuciyarki za ta yi ta bugawa. Ki ga yana kallon mata a social media, ki shiga damuwa, me na rasa, me bani da shi. Abin da ake kalla a gun mace ta waje daban, abin da ake kalla ko ake son samu a gurin mace ta gida daban. Haka kai ma ka ɗauka zance, ka iya magana, ka iya tsari, ka yi wane ne, yanzu sai ka ɗauka da shi za ka ci gaba tafiya da gida, tafiyar ba za ta yi nisa ba. Tafiyar ba za ta yi nisa ba. Abin da mace take saurara a gurin wanda auratayya ba ta haɗa su ba daban da abin da take buƙata a gurin wanda auratayya ta haɗa su. Shi yasa za ga matan aure da yawa ko mazan aure da yawa suna da alaƙa da wasu a waje, saboda suna son wani abu na wajen. Sannan shi kuma gidan aure da ya bambanta, shi kuma ana tafi da shi ne gwargwadon yadda ake samun abin da ake buƙata, ba gwargwadon yadda ake samun abin da ake so ba. Ita kuma rayuwar waje ana gina ta ne akan samun abin da ake so, sannan ana gina ta ne akan gwargwadon yadda aka samu abin da ake so. Amma gidan aure magana ce ta me ake buƙata. Tana tsananin son ka, wallahi rashin abinci da wulaƙantarwa da tozartarwa zai iya lalata soyayyarku. Tozarta na rashin abin buƙata zai iya saka za ta bi wani don wannan abin buƙata, saboda buƙata wani abu ne da in ba shi ba za a iya rayuwa ba. Shi ne magana. Da yawa suna cewa mata sun yaudare su, sun daɗe suna soyayya sun aure, ba ka fito ba, ba ka zo maganar aure ba. Yanzu aure take so ba miji ba. Ko tana son miji tana son aure, amma aure ta fi so saboda gidansu take so ta bari. So da haka wanda yake son yake ya shirya aure sai ya fito, sunan ka sori. So da haka shi ma aure idan an yi, ma'aurata mu gane idan an gino duk abin da ya sa aka gina soyayya, mu kalle shi abu ne da za a daɗe ana tafiya a kansa ko kuma mu canja. Za mu buga misali ta fuskar addini. Da yawa wasu sun ga kyauta ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sun shigo addini, amma da suka shigo ma'aiki ya musu tarbiyya da suke kawo kyautar dukiyarsu don a tafiyar da addini. Shi ne gogewa. Saboda haka daga cikin dabaru shine kana yin aure ka gane cewa an gama season 1, saura season 2 da sababbin 'yan wasa da sababbin gurin wasa. Kina yin aure ki gane an gama season 1, za a shiga season 2 da sababbin 'yan wasa da komai. So da haka ki zo ki karanci miji shine farko, matakin farko. Ki kalli ɗabi'arsa, rayayyar ɗabi'arsa ta gaskiya. Waccan da kika karɓa a matsayin kun shekara 10 tare, wallahi ɗabi'a ce wacce muke cewa manipulated ɗabi'a, ko kuma ɗabi'a ce wacce aka yi wa ado, aka yi garnishing, aka tsararriyar ɗabi'a. Amma yanzu za ki ga ƙwal uwar daka. Kai ma yanzu wancan duk abin da ka sani, komai daɗewar ku da wacce za ka aura, wallahi baka san komai a kanta ba. Iyayenta za su iya zuwa tambaye ka ɗabi'arta. Saboda haka yanzu ne ka ƙaddara baka taɓa gina komai ba. Ginin da kai ya biya ka, ka aure ta. Gini da birgewar da kika yi ta biya ki, kin aure shi.
Yanzu me ya rage kuma? Me zan siya? Ya wane ƙoƙari zan yi kuma in siyi tikitin zama? Suka ce beauty can take a woman to a place, but character determine how long how she will stay. A biyo mu a shiri na gaba domin jin Dausayin Masoya.
Masoya.